Kuma hadisi sahihi ne bisa sharaɗin Bukhari da Muslim. Daga Abu Sa'idin Al-Khudri qala ya ce kunna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, mun kasance tare da manzon Allah, tsiran Allah da amincinsa su tabbata gare shi da alayensa. Fanqata'at na'luhu, sai takalmin manzon Allah ya tsinke. Fatakhallafa Aliyun yakhsifuha, sai Sayyidina Ali ya tsaya yana faci takalmin na manzon Allah. Famasha qalilan, sai annabi ya matsa ya wato ya tafi kaɗan. Tun maƙala sai ce inna minkum man yuqatilu ala ta'wilil qur'ani kama qataltu ala tanzilihi. Aiki biyu ne, na gama da ɗaya a cikin ku akwai wanda zai ƙara samu. Ni na yaƙi kan saukarsa, akan ya sauka a tsare shi, a ida shi, a kiyaye shi, amma ma'anoninsa akwai wanda shi zai yaƙi kansu. Shi ne wanda Allah ya nufi taimaka min wajen iyar da saƙon tawilul Ƙur'ani. Ku ji da kyau. Fastashrafa alqawmu laha, sai kowa ya sha'awar makama, sai kowa ya sha'awar a ce ina ma shi ne. Wa fihim Abubakar wa Umar, cikin mutanen akwai Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar radiyallahu anhuma. Qala Abubakar, Sayyidina Abubakar ya ce ana huwa, ni ne wanda zai wannan aiki ya Rasulullah. Qala la, ya ce ba kai ba ne. Qala Umar, Umar ya ce ana huwa, ni ne shi, ma'ana ni ne wanda zan aikin. Qala la, ya ce ba kai ba ne, walakin khasifun na'li, wannan na baro yana mun facin takalmi, shi zai wannan aiki. Fa atainahu, Abu Sa'id al-Khudri ya ce sai muka girka da gudu muka tafi gurinsa. Fa basharnahu, muka masa albishir, kaji abin da aka yanzu. Amma fa falam yarfa bihi ra'sahu, ko daga kai kalle mu ba. Ka annahu qad sami'ahu min rasulillah. Abu Sa'id ya ce kamar ya taba ji yadda muka ga bai gizo ba, magana ba sabuwa bace a gunsa, ya santa min rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ka iya karawa a dalilin rashin gizo din irin al'amuran da ya san za su faru a sakamakon wannan nauyi da Allah ya dora masa na butulci da juya baya da taɗa ƙafa da jafa'i da wahalarwa da azabtarwa da salwantar ransa da ‘ya'yansa duka. Falam yarfa bihi ra'asahu faka annahu qad sami'ahu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan riwayar Abu Sa'id al-Khudri kenan. A riwayar Ibn Abbas gun Tabarani al-Kabir na ɗaya, hadisi na dubu, hadisi afuwan na 176. Qala Ali alaihi salam, Sayyidina Ali alaihi salam ya ce wallahi inni la akhuhu, na rantse muku da Allah, ni dan uwansa ne, wa waliyuhu, ni majibincin lamarinsa ne, wa ibn ammi, ni dan baffansa ne, wa warisuhu, ni magajinsa ne, faman ahaqqu bihi minni, wa yafi cancanta yi wannan aiki kamanni. A riwayar Ibn Abbas masu magana suke cewa ko masu sharhi, wannan yana nuna maimaituwar abu. Haisami ya faɗa a Almajma'u hadisi na 14,765 ya ce rijaluhu rijalus sahihi, marwaitan hadisin rijalus sahihi.
Sun haɗa sharuɗan rijalus sahihi, shine dai maganar ala sharɗin Bukhari wa Muslim ɗin waccan da hakimu ya Zahabi ya tabbatar, ga Haisami shi ma yana faɗarta. A gun hakimu hadisi ya kuma zuwa na 4620 daga Anas ibn Malik. Anas ibn Malik ya ce annan Nabiy sallallahu alaihi wasallama qala li Ali, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da Ali, anta tubayyinu li ummati makhtalafu fihi min ba'di. Kai ne zaka bayyana wa al'ummata abin da za su saba a kansa a bayana. Kun ga ana fito da sharri, ana annabi na sharhantar tawilin na me ma'anarsa, fito da ma'anonin alqur'ani waɗanda annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai fito da su ba. Annabi ya ce kai ne za ka fito da su. In ana bina cikin nutsuwa, kuna gani cewa ba naɗi ba ne na ɗan adam, shi ma imami ba ƙoƙarinsa ba ne ya kai shi, wani zaɓi ne daga Allah. I da wannan risalar cikamakin risalar manzon Allah ce. Barin mutane akan wannan koyarwar shine barinsu akan sunnar Manzon Allah. Saɓawa wannan fahimtar rushe koyarwar manzon Allah ne. Rushe koyarwar manzon Allah shi ya rushe sirrin Qur'ani, ya bar mu da lafuzzan sirrin Qur'anin kuma ya zama babu. Sai ga ayoyi rututu Allah ya janye tasirinsu, ya ƙi cika mana alƙawarin da ya yi, domin mu ma ba mu cika ba. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mun canja, ya canja. Ga yadda saƙon yake, ya zama na wai a yau a faɗi sayyidi al-mufassirai ma sai an yi wani game-game, duk ga hadisan nan annabi ya gama bayani cewa haka Allah ya tsara addini, ni in iyar da tanzili, shi ya iyar da tawili. Aka inganta a sharaɗin Bukhari da Muslim. Yau ya zama sai jarumin gaske faɗan maganar kanta, faɗatta kanta ba duk ɗan da mace ta haifa zai iya yi ba. Yanzu akwai wanda idan za ka ba shi fanta ko sama ya zauna ya maganar nan da nake, zai ce gwamma mutuwa ta karɓe shi. Ba don mai imani da ita ba, don ba dole zai iya tarar abin da za ta jawo ba. Faɗar kawai ga guraren. Wannan matsayi nasa ba naɗi ba ne na ɗan adam ko mu masoya, waji tsarin addinin ne haka, barin sai hargitsa addinin. Za mu je gaba in Allah da gun tafsiri, a nan za ku gane sirrin karatun nan da nake. Kwama talar da aka yi a tafsiri ba za ku gane ta ba sai kun fahimci wannan matsalar, yadda aka bar gini ranza ne. Wakilin da annabi ya wakilta shi ya san kusumbin ƙur'ani da ƙazazarsa, aka kawo ƙarfan tama aka yi masa sasari, aka rufe bakinsa da shi, aka hana shi magana. Aka ƙirƙiri maganganun cewa ma annabi ya ce wanda duk ya magana kan alƙur'ani da ra'ayinsa ko ya daidai kuskure ne a muƙabilin wannan zantukan. Kuma mutane suka hau saboda a lokacin akwai kuɗi akwai makami a ƙarƙashin wannan ƙarairayin. Ga kuɗi, ga makami, ga kurkuku. In kana son a ɗaga ka sama ka san yadda za ka yi. In kana son a yi mata nasa'i gwada, ko a yi maka ta Ibnu Jarir ɗabari gwada, ko ka kai da takonka da kyar irin ta Shafi'i to gwada, ko kuma ka zama cikakken nasu biya ɗaga ka irin su wane da wane da wane da wane. To ga littafan cewa iyadda haƙiƙar saƙon alƙur'ani Sayyidi Ali ne zai inji annabi.